Shin me Nijar za ta rasa yanzu da ta fice daga ƙungiyar Francophonie? Me kuma ƙasar za ta amfana da shi bayan ficewarta daga wannan ƙungiya? Ƙasar Nijar da ke cikin ƙasashen da suka assasa kafuwar wannan ƙungiya ta ƙasashen duniya masu amfani da harshen Faransanci, ta ɗauki matakin ficewar tare da takwararta ta Burkina Faso, kafin daga bisani Mali ta bi bayansu. To sai dai dama tuntuni ƙungiyar ta OIF da aka yanke wa cibiya a babban birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar a shekarar 1970 ta dakatar da waɗannan ƙasashe uku bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashen. Babban abin da waɗansu masharhanta irin su Dr. Atta na Maiwa, malami na Jami'ar Jibo Hamani ta jihar Tawa, ke ganin cewa ƙasar ta Nijar da takwarorinta za su rasa sakamakon ficewar tasu shine batun tallafin da suke samu a fannin ilimi mai zurfi da ƙungiyar ke tallafawa mambobin nata. To amma sai dai dakta ya yi kira ga gwamnatin da ta gaggauta ɗaukan matakin cike wannan gibi. Shi kuwa a nasa wajen, Malam Sula Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR a Nijar, cewa ya yi bai ga wata fa'ida ba tattare da wannan ficewa, saboda har yanzu ƙasar tana amfani da yaren Faransa ne da kuma kuɗin Faransa, kuma kusan komai na ƙasar da yaren Faransa ne. To amma sai dai waɗansu masharhanta irin su Dr. Sale Bube Bale, malami a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, na ganin ficewar ƙasar ta Nijar daga wannan ƙungiya ta Francophonie na da nashi alfanu, ta la'akari da sabuwar turbar ƙwatar 'yanci da ƙasar ke kai a yanzu. Don haka a cewarsa, ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar tamkar suna buga tambarin yaɗa al'adun Faransa ne, alhali su kuwa ƙasashen uku sun riga sun yanke hulɗa da ita ƙasar. Shi ma Dr. Nuhu Salisu Jangwarzo, malami a Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta jihar Maraɗi, cewa yayi ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar ta Francophonie alkhairi ne a gare su. Har ma ya ce ko da yake a yanzu ba batun ake ba, to amma matakin baya rasa nasaba da ƙoƙarin raba gari da harshen Faransanci kamar yadda aka ga ƙasar Rwanda ta yi a baya. Ku ya kuke kallon wannan mataki na Nijar ɗin da tawayen? Ta ci gaba ne ko koma baya?
Assalamu alaikum warahmatullah. To, Niger sabuwa, Assise nationale, babu ɓata lokaci. Bayani ya hito yana kiran dukka wanda suka shiga cikin babban taron nan wanda aka yi da su, su zo ne mai ranar 25 ga wata, ranar da za a fara aiki da ƙarshen bayani na babban taro da Niger sabuwa. Cikin bayani da muka gani ya hito daga ministan namu na Intérieur, yana kiran duka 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 wanda suka yi participate a wannan Assise nationale da su dawo Niamey ranar 25 ga wannan watan, ranar da za a yi lancement officiel, ranar da za a fara aiki officiel da shawarwarin da suka ba da na tafiya. Wannan ranar 25 ga wannan watan na Mars, nan da kwana 5 kenan, ta yi shine ranar da za a rantsar da General Tchiani shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban République. Har yau General Tchiani chef d'État ne, shugaban ƙasa ne, ya zo ne ya amshi mulki, ba a yi zaɓe ba, a yi komai ba. To idan aka rantsar da shi Président de la République, shugaban jamhuriya kenan, yana nuna da cewa wannan kundin, wannan Assise nationale da aka yi, kamar an zaɓi General Tchiani shugaban ƙasa, zai fara aiki, kuma Niger zan mu riƙa kiran shi Président de la République du Niger. Sannan mun gani har bayanin ƙarshe da ya hito na rapport, sun ba da shawarwarin cewa a kafa majalisi, a kafa kuma sabon gouvernement, sannan a kafa mutane wanda za su riƙa yin aiki, su riƙa kula don a gyara ƙasa. Mun gani kuma shawaran da CIRAC suka hido, majalisin dattijawan da suka ce ya kamata a ɗauki ma'aikata saboda sun iya aiki, ba don sun san wani ba, kuma ya kamata a sa matasa cikin wannan aikin. Daga ranar 25 kinnan, idan an rantsar da General Tchiani, muna fatan Niger kinmu zan mu ga gouvernement, kuma zan mu gani Comité national de refondation kinnan da za su kafa zai kumshi duka duka 'yan Niger, maza da mata, yara da manya, cikin gari da cikin ƙauye, na cikin duka fannin Niger, don ya zamanto tahiyar mu ta Niger tahiya ce ta kowa. Tunda gaskiya dai kam farkon zaɓe da aka yi na mutane a cikin Niger an ɗan yi siyasa kaɗan. To muna fatan daga ranar 25 kinnan za a daina mana zancen siyasa. Daga nan kuma muna iya cewa parti politique, Allah jikansu, Sai dai wasu sababbi, tunda insha Allah shekara 5 kinnan ta Tchiani da za ta fara, babu zancen parti politique. Muna fatan za a ɗauki matakai, za a hiddo da program da yawa na bunƙasa arzikin ƙasa. Muna fatan justice kinmu za su kama kansu, su yi shari'a, su ma kowa shari'a, kamar yadda justice take idan ta rufe, bata san kowa ba. Kawai in ka yi laifi a kama ka, a hukunta ka, a hiddo 'yancin ƙasa, a hiddo 'yancin 'yan ƙasa. To muna fatan za a fara. Muna fatan zan mu gani fonction publique mu musamman ma za su yi adalci, ba a riƙa yin concours ba mutane su ci kuma a yi ɗaukan su aiki. Muna fatan duka duka tafiya za a yi ta da matasa. Niger 70% matasa ne, amma ka kalli administration kin Niger, baka samun 5% a matasa a cikinta. To muna fatan za a yi da matasa, za a kama musu matasa wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba, a sama masu wanda ba su yi karatu ba, suna da ƙarfi, suna da lafiya, sun iya sana'a hannu, sun iya noma, sun iya aiki, su ma a sama musu opportunity. Muna fatan za a yi industrialisation kin Niger, za a buɗe kamfanoni, za a buɗe masana'o'i. Muna fatan 'yan kasuwanmu na Niger za su ba da haɗin kai don Niger ya yi kyau, don tafiya ta yi, don su zuba kuɗi. Kuma muna fatan hukuma za ta yi musu facility, ta sauƙaƙa musu harkan kasuwancin su, wasu dédouanement, wasu tax da hanyoyi yadda za su riƙa sawoyo kayan aiki. Muna fatan Niger kinmu za a kula da ƙauye, za a kula da karkara wanda amince suke. Suka ce tun Baba Tanja, wannan daga bakin ƙauyawa, tun Baba Tanja suka ce rabansu da su jiwai akwai ma hukuma, akwai ma shugaban ƙasa, tunda shi ne yake zuwa yana yi musu, yana gyara musu karkara su, yana musu asibitoci, yana jayo musu ruwan sha, kuma yana ba su tsaro, kuma yana kula da su. Muna fatan Niger daga Niamey har ƙarshen dukkan frontière na Niger, cikin ville da cikin ƙauyuka, ɗan Niger zai ji a ce ana gyara mashi ƙasan shi Niger. Jinjina da godiya ga sojawanmu na Niger wanda suke cikin daji, matasa suna kare ƙasa. Babu yanda za a yi mu gode muku, babu yanda za a yi mu gode muku, sojawanmu na Niger. Ranku ne kuka ba da a cikin daji, kun bar uwayenku, kun bar abokanninku, kun bar matanku, kun bar ɗiyanku, kun bar kominku, kun je kawai don ku kare ƙasa, don mu mu yi harkokinmu cikin ƙasa cikin zaman lafiya. To alhamdulillah, muna gode ma sojawa, ko muna fatan daga le 25 kin nan Niger sabuwa zan mu ganta ta tashi ta kama. Mu jagoranci wannan tafiya tamu ta AES, mu jagoranci tarihi na canjin Afirka insha Allah. Allah ya samu dace.
Muna fatan dai kun ga kundin tsarin mulki wanda an kai na Assise Nationale, abubuwan da a cikin shi. Yau abubuwan da a cikin wannan kundin na Assise Nationale da aka yi aka fito, inda mu ne muka fito muka faɗa ma ƴan Nijar ɓannar da aka yi, su waye suka yi wannan ɓannar, babu irin ɓacin duniya nan da ba a yi mana. Kenan yanzu yana da kyawu duk ɗan Nijar ya samu wannan kundin ya karanta abin da aka zauna aka tsara cikin Assise Nationale. Ba faɗin ɗan gaske ba ne abin da an ka tsara, ba faɗin Habibullahi ba ne da sauran ƴan gwagwarmaya da ake ɓaci dare da rana. Kuma su waye ke ɓata waɗannan mutanen? Mu da ke magana akan Nijar, ƴan uwanmu talakawa su ne ke kashe mu dare da rana, su ne muna ɓaci irin wanda ma ba a misaltar da, wanda kuma mu muna yi ne don talakawa, muna yi ne don mu kwato hakkin talakawa. Sai gashi yau alhamdulillah wannan kundi na Assise Nationale da ya fito, gaba ɗaya mutane sun ga abin da a ciki, abin da muka kwashe shekara shekaru muna magana, muna ta Niger babu justice, Niger ba a baka aiki sai dai a ta yi ma parents, amis et connaissances. Shine aka zaka aka zana cikin wannan kundin. Kina abin da muke so al'ummar Niger, mu san ciwon kanmu, mu tashi tsaye mu samu ƙasa mai ido, mu tashi tsaye duk wasu ma'aikatu na cikin ƙasa mu samu su ido. Yau mun gani ministokan Niger ba sa gudanar da aiki yadda ake so, amma mun gagara mu yi magana mu ce ƴan CNSP kun yi juyin mulki ne don ku ka canji a Niger, ko kun yi juyin mulki ne don ku kawar da Bazoum kawai. Yau cikin minister minister na Niger, in ba saura wakilai da an ka naɗa ba, ba a canza kowa ba. Misali, in baku misali, Premier Minister Ali Lamine Zeine yana ƙoƙari in dan ƙoƙari, amma mi sai da aka samu ƴan siyasa suka yi blocken shi, saboda duka waɗanda ake waye gare shi waɗanda ya zo ya tarar ne. To duka sauran ministrukan nan haka nan ne. Kuma wannan laifin laifin ku ne ƴan CNSP, saboda mi? In kun yi ma mutum juyin mulki, mutanen shi kore su za ku yi, kuma da su gefe, ku ɗauko na ku sa saboda su bar ku yi aiki. To yau kun yi ma ƴan siyasa juyin mulki, Kun ƙi koran mutanen su, ku kana ku mutane. Yau ku je cikin ministère ministère ta Niger, gaba ɗaya ƴan siyasa ne. Ministrukan kawai ne a foto an canza su, amma sauran ma'aikatan ƴan siyasa ne. Kuma a haka ku diba su ku yi aiki, ba sa barin ku yi aiki saboda su ƴan siyasa suke ma aiki, kuma ba wannan ya kawo su ba. Kuma ganin suke taya ne za a yi ma mai gida na, a sauke mai gida na aiki, ni ina saman kujera kenan, mai gida na zan yi ma aiki, duk yanda za a in sato rahotanni na ɓoye in kamai sai na yi shi. Kenan yan uwa 'yan Niger, mu rinka sa gaskiya a cikin al'amarin, mu rinka faɗin gaskiya kuma mu hidda minahici. Yau abubuwan da muke faɗi shekara da shekaru shine wannan Assise Nationale kin ya zo da shi, kuma ƴan Niger gaba ɗaya yawanci sun ga abin da aka rubuta cikin wannan Assise Nationale kin. Kenan abin da muke so, 'yan Niger, ku je ku dibi takardu, ku je ku samu takardu na Assise Nationale kin. Ya ne za ku yi ku karanta su? In kun iya karantawa, ku san abin da muke faɗi, babu wanda mun kai ma sharri, babu wanda mun kai ma ƙaƙi. Mun yi magana akan jiragen Nijar da aka swace, akan hanyar jirgin ƙasa da aka yi ba daidai ba, wanda aka ba Bolloré, kamfanin duwan na Nijar, shekara shekaru. Mun yi magana akan airport Nijar da aka bada jangana shekara 30. Mun yi magana akan Radisson Blu, wanda muke cewa ba ta Nijar ce ba. Mun yi magana akan Mahatma Gandhi, wanda kowa ya sani ɗakin taro na 'yan Nijar ba na 'yan Nijar bane Mahatma Gandhi, haya ce muke. Mun yi magana da dama bisa ke gabanar da aka yi, sojawan mu da aka kashe, abubuwan da an kai na rashin gaskiya a Nijar, duka mun yi magana. Amma alhamdulillah, gashi na abubuwa duka suna ta wakana, suna ta fitowa, ana cewa ai abin da muke magana a kai shi ne aka zo aka zana a cikin ƙasa. Kenan kun gani, abu ne wanda mu ci gaban Nijar muke so. In kun ga muna magana akan ƙasar nan, ci gaban ƙasa muke so. Yau babu mai biya na ko dala, in akwai mai biya ta saman TikTok ko waje na yana ɗaukar nauyin abubuwan da nake faɗi, asirin da muke tona ma minahikan Nijar, ya hito ya ce shine mai gidan ɗan gaske. In bai fito ya ce shine mai gidana ba, na bar shi da Allah, ban yafe mai ba. Ni ban da mai gida. Ina yi ne saboda soyayyar Nijar, ina yi ne dan Nijar, idanun ƴan Nijar su buɗe, su san zaluncin da ake muna, su san zaluncin da ake muna. Yau duk wanda aka ba kujera ta mulki a ƙasa, ƙoƙarin zashi ya zalunci al'umma, ba ƙoƙarin ya yi ma al'umma aiki ba, a'a, ƙoƙari zashi ya ga ya ne zashi ya tara ma kanshi dukiya. To mu kuma wannan abin shine muke so mu yaƙa, ya bar Nijar kwata-kwata. In an baka aiki, ka tsaya kai aiki dan ƙasa, ka tsaya kai muken ƙasa aiki. Kenan yan uwa 'yan Nijar, ya kamata wannan kundin tsarin na Assise Nationale ku je ku neme shi. Na raba ma al'umma daidai gwargwado, waɗanda nake lambobin su na rarraba musu wannan Assise Nationale kin daidai gwargwado, a je a karanta kuma a yi aiki da shi. Dama matsalar Nijar shine a tsara abu mai amfani amma ba a aiki da shi. Shine matsalar Nijar, ba a iya aiki da al'amuran da an ka tsara. An faɗi, an rubuta abu mai kyau, an karanta, amma yanzu za ku gani kashi guda a cikin abu da aka rubuta ba za a yi aiki da shi ba. Mun ga ai shugaban kasa ya fara fitowa halle halle yana ta yan Nijar su yafe su manci. Gina abu ne yana nuna mana wannan kundin kenan akwai wahala ya aiki da shi. To mu muna buƙatar Nijar canji muke so a yanzu. Duk wanda ya yi ba daidai ba, za a taka mai birki. Ko mun sha kira ga 'yan CNSP cewa ku yi écarter Muhammad Isu, mai da shi gefe. Mun san cikin gidan gwamnati yake, ku kore shi, dan wannan mutumin fitina ne ga Nijar. In ba ku kore shi ba, 'yan CNSP, rana tsaka shi zai bata muku mulki. Faduwar mulkin CNSP mun sani Muhammad Isu shi zai kada muku mulki muddin ba ku ɗauki mataki a kan shi ba. Wannan minahiki ya ɓata mulkin mutane da yawa. Shi ya ɓata mulkin Muhammad Usman yanda ake cewa. Shi ya ɗunguza Salihu Jibo, ya yi ma Tanja kudita. Shi ya zaka ya ɓata mulkin Bazoum. Mulkin mutane uku ya ɓata, kuma mulkin kuken CNSP ya ɗauko hanyar ɓata shi. Wannan tsohon da kuke gani ba tsohon kirki bane, ba tsohon arziki bane. In kana neman wanda ke kiyayya da ƴan Niger, to Muhammad Isu ne. In kana neman wanda ke kiyayya da ƴan Niger, Muhammad Isu ne. Amma mutane ba su a ce Muhammad Isu yana kiyayya da ƴan Niger. Mun sani da Salihu Jibbo ya cuci Niger, tunda shi yayi ma Tanja kudeta har ya kama Muhammad Isu. Mun san da wannan. Amma Muhammad Isu mulkin mutum uku ya ɓata. Mutum uku ya ɓata ma mulki. Ya ɓata Muhammad Usman mulki, ya ɓata ma Tanja mulki, ya zo ya ɓata ma Bazoum mulki. To ga mutane na fudu, ƴan CNSP, in ba ku yi hattara, Muhammad Isu zai ɓata muku mulki. Mu mun faɗi. Kun san mu ba mu tsoron take, duk abin da za a yi a je a dawo, za a dawo a ce ai su ɗan gaske sun faɗi. Amma kakin a ce mun faɗi, ya kamata a aikata. Ku yi taka ɗanɗan, ku yi écarter Muhammad Isu gehi dan Allah. Ba shi ya halicci Nijar ba, shi ya halicci 'yan Nijar ba. To dan Allah, ya yi shekarar shi 10 ya shafa ma Nijar lafiya, shine bukatar mu. Ya hidda hannun shi cikin mulkin Nijar, duk mutanen shi kuma a sa musu ido su hidda hannun su cikin mulkin Nijar, ba mu bukatar su. Muna fatan 'yan Nijar za ku yi mana farta cikin wannan bidiyo, kuma mutane su je su samu Assise Nationale su karanta abin da aka tsara, kuma mu matsa mahukuntan mu su yi aiki da abin da aka tsara. Muna